Gyara kayanka ba batun rabewa ba, nasiha nake kawai sai a yi gyara. Gyara kayanka ya fi dariyar ƙeta, mai son ka shi ke yi maka gyara, tun kafin maƙiya bus kalla ba. Ni ban ce waninku ba na laifi ba, kuma ba so nake na fi ku iyawa ba, nasiha nake kawai sai a yi gyara. Rashin fahimta ke sa saɓani, daga nan sai a hau hanyar ruɗani. Zaman banza ke sa a yi gulma, daga nan sai a hau hanyar ƙarya. Nasiha muke kawai sai a yi gyara. Sa ido kake sana'ar banza, sana'ar da ba uwa ba riba kaji. Buɗe kunnuwa ka gane batuna, batun laifuka nake ba da misali, ai kowa da kalan nasa bayana, sai a hankali ake gane daidai. Nasiha nake kawai sai a yi gyara. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ɗora hankali kan zuciya rarrauna, soye-soyenta yana daɗa ƙarko, idan mun bi ta ba lalle mu sha ba. Kai baka gane duniya wa'azarce ba, wani lokacin ayo darawa, wani lokacin sai ayo kokawa. ‘Yan uwantakar hannu da ido ce abin koyi na, idan ido yana zub da hawaye, hannu ke sharewa, idan hannu na ciwon nan, ai ido shi ke kokawa. ‘Yan uwa sai mu ɗauki karatu, aiki da shi ke canza ɗabi'u. Nasiha nake mabuɗin waƙata, kai dai ka ganni karkace malam fa, almajiri nake ɗan koyo. Allah ya sami dacewa, nasiha ake a gyara ɗabi'u. Lokaci yana dakonmu, lokaci ai sa'a ne. Ɓata lokaci bai kyau da nagarta, lokaci shi ke tardo gobe. Amma fa lamarin Allah ne, Allah ya sa dacewa. Allah ka ka nasararmu cikin lokaci da yabawa, ko da makiya ba sa so. Maganar gyara ake yi, nasiha sai da kulawa, ‘yan uwa sai da karatu. Sai da karatu ake samun fahimtu, ‘yan uwa sai mu kulawa. Sai da kulawa Allah ka kyautata ƙarshe mai kyau da yabawa. Gyara kayanka ba batun rabewa ba, nasiha nake kawai sai a yi gyara. Gyara kayanka ya fi dariyar ƙeta, mai son ka shi ke yi maka gyara, tun kafin maƙiya bus kalla.